Shi Farfesa na Ajinomoto da shi wannan kwamishinan yaɗa labarai Ɗan Tamore, wanda in ka kalli zubin sa ma ka san zubin 'yan nakiya da garma ne, basirar sa ma ba ta ƙware sosai ba. Shi ma gwamnan saboda ya shiga ruɗani bai ma san me zai ba, ya bar gidan masoyansa ya tafi gidan maƙiya. Allah ya haɗa shi da maƙiyansa, shi ma yake tafiya da su. Saboda haka ba mamaki, ai ba so suke nasara ba, ba so suke kuma ya samu rinjaye ba. In ka dubi Farfesa, kalmomin da ya faɗa akan Abba lokacin da aka ba Abba takara a 2019, kai in aka ce zai ga fasta Abba mai mata kallon arziki ba ma ya je jikinsa ba, kai za ka yi mamaki. Amma yau saboda shi Abba bai gane ba, kuɗi sun masa yawa, idonsa ya rufe, ya dugunzuma, ya hau titi yana keta ihu a tsakiyar kasuwa, yana ina wani ba shi ba, saboda ƙarfin kuɗin. Maƙiya azzalumai waɗanda ba su san ma menene siyasa ba sun kewaye shi saboda shi bai fahimce ta ba, suna ta aikin gayya tare. Saboda haka to aikin gayya, ka taɓa ji an gayyace ka aikin gayya? Aikin gayya suke a yanzu. In ka kula, ai abubuwa ake kawai kara zube, ba tsari, ba tunani, ba ilimi, ba hankali, ba basira, ba ƙwarewa, ba gogewa, ba dubayya, ba ya kamata. Akwai matsala.
Kar a ce fa dan an cire ka daga tsarin.
To idan an ce ma an cire ni ne nake faɗo wannan, mai laifi na da abin ni mana, ko laifi ne ko ba da ni aka yi gwamnatin ba. In an cire na ji zafi, na faɗa abin da ya kamata in faɗa, mai laifi na? Ai wannan shi halatta ma in faɗa. Kuma an kore ni, ni da nake masoyi na sha wahala, an kuma jawo maƙiya, maƙiyan ma mahaukata, wawaye, gaɓaye, wanda hankali bai ishe su ba, sun ƙoshi da tuwo ba su ƙoshi da hankali ba, su suka kewaye gwamnati suke ba da shawara. Ina hankali a irin wannan tsarin?
To ba ka yi abin da kai ba kafin a kai ga haka?
To da na yi abin da na yi ba a gama ba. Ai kamata yadda muka fara da shi mu gama tare. Amma kaga mun zo gaɓar da yake buƙatar mu, mu da muka san ciwonsa, muka san darajarsa, muka san muhimmancinsa, muka san darajar alƙawarin da muka ɗauko mutane, muka san darajar wahalar da al'umma suka sha kafin su zaɓe mu. Mu ya kamata mu tafi da shi, muna sa shi a layi, yana sa mu a layi, muna tiri-tiri da juna. Amma sai ya ɗebo baƙi maƙiya waɗanda ba su san matsarin ba ya sa su a ciki. Ya za a ga daidai?
Amma ba ku kuka ce inna ta gaida Aisha ba?
To ya za mu yi? An ce ba za a je wajen mu ba, an ce mu maƙiya ne, an ce ba a san mu. In mu ci haka ba kake so?
A matsayinsa na gwamna ya kamata ya tunda ya ce a zo a tafi, a tafi.
Eh. A tafi ina?
A tafi a guri, a tafi APC.
Dama haka yake tafiya? Ai komai yana da tsari. Lokacin da muka fita daga APC nan, mu muka kawo APC nan Kano. Da muka ce a fita, ai muna da dalili.
Kun ba da dalilan?
Shi ma san su. Ɗaya daga cikin dalilin ma saboda shi burinsa ya cika.
Shi ne dalilin?
Sosai kuwa, dalilin ma don ya zama abin da yake yau. Na biyu, yes, it's our plan. Muka baro PDP duk saboda shi. Yau muka ɗauko NNPP muka tsaye da shi saboda kyakkyawan niyya da kuma aiki tuƙuru da muka yi. Kuma Allah ya shiga lamarin ya zama gwamna. To yanzu wannan ya huce. Shi kenan sai yanzu ka ɗauko wata hula mai handcuff a ka, ka ce za ka nemi goyon bayan talakawa.
Ca nake lamba.
Talakan za ka ɗaure?
Ca nake lamba 8 ce.
Ka taɓa ganin takwas haka?
To ba huɗu kenan.
Ai takwas in dai ka yi makaranta ba ka ke rubuta ta ba.
Ca nake ai wai kwantar da hankalinsa takwas ce, shi ne aka kwantar da takwas.
Handcuff kuwa. Ai bari ka ji, in dai aka kwantar da ta ta daga takwas. In kuwa takwas ce sai a yi ta yadda take a takwas.
Abin da nake nufi takwas wai hankalinta a kwance kenan ta kwanta.
To ni dai handcuff na gani da ita ake ado, ana tada hankalin talaka, za a ɗaure shi, za a tayar mai da hankali. Kuma yanzu ga alamun handcuff ɗin ya zo. Domin duk Najeriya yau ba inda babu tashin hankali, babu inda babu insecurity, babu inda ba a kidnapping, babu inda ba a abubuwa marasa daɗi. Talaka an razana shi, talaka an firgita shi, talaka an sa masa tsoro. Maimakon a bashi tsaro, an bashi tsoro. Talaka an tayar da hankalinsa, an dugunzuma shi ya shiga daji. Kuma wannan farfesa da kake magana, wannan Malam Hafizu, wanda shi abun kunya ne ma a ji na wannan maganganu, saboda shi in ka cire ma abubuwan da Kwankwasiya ta yi masa da Hausa, a siyasance sunansa banza, don ko dungura ya fi shi. Domin ni ɗan kasuwa ne wanda na tashi ina kasuwa tun daga sisi har na kai ₦100. Babban mutum ne ni a kasuwa. So in ka duba shi kuma, Kwankwasiya ce ta bashi MFR, Kwankwasiya ce ta bashi honorable, Kwankwasiya ce ta bashi HE Excellency, Kwankwasiya ce ta bashi chairman na board of directors na governing council na Science and Technology Wudil, ta bashi na science da University, ta bashi representative na Northwest a TETFund. To me shi in ka cire wannan? Kuma dan darajar an bashi wannan mukamin, aka bashi PhD, aka bashi professor. Don ka cire sunansa, ordinary Hafizu sunansa. To idan ba dai ya zama ciki mai mutu ta jiya ba, shi ya isa ya aibata Kwankwasiya?
Shi ma ka kalli misali abubuwan da yawa Kwankwasiya.
Ya mai mata?
Ya ajiye mukaminsa na mataimakin gwamna saboda duk ya zo ya mara wa tafiya.
Shi ya ce ma saboda Kwankwasiya ya aje? A shi bai gama saboda Kwankwasiya ya aje.
Lamba ne.
To ka ɗauka ma a'a, ya dai samu matsalar lamba saboda bai iya aiki ba. Shine gaskiyar magana.
Profesa a ce bai iya aiki ba.
To gashi da ya iya aiki zai wannan taɓargazar magana da yi? Ai bai iya aiki, bai iya magana ba. Wannan shine gaskiyar magana.
To kuma dama 'yan siyasa ba haka kuke ba idan kun ɗau zafi?
Yo, zafin me? Ai shi bai kamata a ce philosopher, doctor, professor, PhD holder idan ransa ya ɓaci hankalinsa ya gushe ba. Ya kamata ya magana wadda take da reference da littafi, in an buɗa za a koya, za a ƙaru, za a fahimta, kuma za a ɗora a gaba. Amma in ka je kana magana irin ta 'yan gambara, ta 'yan tallan maganin gargajiya,